Sarki, tunda shi ne ke maka komai.
Honorable Abdulhakim Akensu mai halayen girma.
Taragon jirgi mai ƙarfi, Ubangida ɗaya ka wuce dubu.
Zaki dawa zaki gida.
Zaki dawa zaki gida.
Kai ne dawa kai ne gida.
Zaki dawa zaki gida.
Dole su su ce mai gida.
Zaki dawa zaki gida.
Jirgin sama bai gargada.
Zaki dawa zaki gida.
Duka wuce 'ya'yan kuda.
Zaki dawa zaki gida.
Kai baka hannun amada.
Zaki dawa zaki gida.
Suna gaishe da su, mun kuma sada zumunci, musamman wannan wata da muka shiga mai albarka, wata na Ramadan. Shi yasa na ga ya kamata, ya dace a ce na zo na fara da jam'iyya, saboda jam'iyya ita ce uban kowa, uwar kowa, kuma ni ɗan jam'iyyar APC ne. Na biyu, ba mu da jam'iyyar da tafi wannan. Da haka duk abin da za mu yi hidima, za mu fara da jam'iyya. Insha Allah, duk abin da ya kamata mu za mu yi cikin jam'iyyar nan, za mu kawo gudunmuwa, za mu yi abin da ya kamata saboda mu taimaki wanda suke da ƙaramin ƙarfi. Magana ta biyu, ni ɗanku ne, ƙaninku ne, ɗanku ne, kuma Allah ya bani wata dama wadda ya kamata cikin da nake ya kamata in zo gida in taimaki iyayena da yayyena da ƙannena. Wannan shine babban dalili na ga ya kamata a ce na zo Jibiya, na zo na gana da jam'iyyar mu mai albarka ta APC wadda muke alfahari da ita. In zo in kawo gudunmuwata saboda wannan wata da muka shiga mai albarka a yi sai siga da shi insha Allah. Daga ƙarshe ina ma kowa fatan alkhairi, yadda aka zo gurin nan lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Karuwa ce kaina.
Zaki dawa zaki gida.
Mai gangara zai san ha.
Zaki dawa zaki gida.
Ka zama uba har uwa.
Zaki dawa zaki gida.
Ita ta siyasa dama haka ta gada, kuma ba komai ba ne al'amari na siyasa irin ka hito ka taimaki al'umma. In ka hito ka taimaki al'umma, in kuka duba a kudancin Najeriya, ba za a taɓa tsaye da mutum takara ba sai an gurfanar da shi gaban jama'a. Me kai wannan kwamiti ɗin namu, me kai mashi? Sai a duba su stakeholders, su duba su jinjina da mi da mi kai. In aka duba aka ga abin yana da muhimmanci, za ce eh, wannan ya cancanci a tura shi, ya ɗauko mana aljihun shi ya yi, bare in ya samu na gwamnati. Amma ka riƙe na aljihunka baka taimaka ba, ƴan uwanka suna zuwa suna kuka da kai, maƙwabtanka na kuka da kai, al'ummar gari na kuka da kai, to ya za a tura ku za a ba ku kuɗin gwamnati? Ka ga me zai yi? Kamar yadda bayanai suna ta gabata, khairun nasi manyan farin nasi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin mutane wanda yake amfanar da su. Akwai hadisai da yawa wanda manzan Allah ke bayani kan waɗanda suka fi kowa masu sa mutane farin ciki. Yanzu wannan bawan Allah an kama azumin watan Ramadana yau an ɗauka. Nan cikin mutane da yawa akwai wanda kila bai da abin da zai buɗe baki, wani kuma ya samu shinkafa ko masara, babu kuma kuɗin cewa ne. To ga wannan bawan Allah ya hita ya yi malauta shi, ba san inda ya samu abin shi ba, ya zo ya tuna da al'umma ya ce zai taimaka masu. To haka ake so, shi ya kamata a yaba mawa. Kun san dalili? Shi ba kuɗin gwamnati ba ne, ba na kuɗin gwamnati ba ne. Shi ya zo ya wahala, sai ya zo sai ya kamata ya taimaki al'umma cikin wannan Ramadana, cikin tsananin rayuwa da ake ciki. To abin da ya ba da ana kallo, to sai kai da muka zaɓa sai mu gani Yadda malam ake haka za kai ko linkawa uku za ka ko huɗu ko biyar. Dole ne stakeholders su sa ido su ga abin da aka yi. Mai girma duk farar ɗaya ne. Idan aka ba mutum mukami ya zo na ce muku wallahi ba a samun komi, kaza da kaza da kaza. Ni gwamna ya ce ya aje, ku ce ya aje ya dawo, in bai samun komi ya aje mukamin zai aje. To don haka ya zama wajibi irin wannan ɗariƙa ta mai girma gwamna a kalle ta, in ka samo ka zo ka ba mutane. Mu a wajen mu na ɗan Zadariya, dan an zaɓe ka kana cikin wani ka zo ka aure har ba a yaba maka zan ba. Haƙƙin mutane ne, haƙƙi ne na mutane ka zo ka ba su, ba wa abin a yaba ba ne. In ka gyara a gyara maka, in ka ɓata gwamna ya ce a jawo ka ka dawo. Da girma ne ne ba ba ni ne ba ce muke. To yana da kyau ko ku sani shugaban jam'iyya ya haɗi mai wannan jam'iyya ta mu mai albarka, ƙofar ta buɗe take. Kada wani ya ce muku ai an riga an gama, ai wani zai yi takara, ai wani zai, ai an tsaye da wani. Wallahi ba gaskiya ba. Ƙofa buɗe take, dole ya samo alherin shi ya zo wa jama'a, jama'a su duniya wanda ya cancanta su zaɓe shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yaro ƙarshen haɗuwa.
Zaki dawa zaki gida.
Eh, kyauta mai hana mugun suna.
Kyauta mai hana mugun suna.
Ina wuni, barkanka da kwana.
Kyauta mai hana mugun suna.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin muhimmanci, mai ɗimbin tarihi, mai ɗimbin daraja a wurin mu, wacce rana ce ta saboda mu duka ɗauki wani azumi wata Ramadana mai albarka, wanda muke da addu'a da fatan Allah ya sa mu da shi shi Allah ya sa mu da shi lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya saka da da muke gudanarwa kuma gudanar a wannan wata su kasa mizani a dukkan wani shi zai tasiri a cikin zukatan wurin ibada. Allah ka kawar da lamarin kuma Allah ya ɗora maka daidai. A kuma isa da suke ke samu a jihar Katsina ko kuma a ƙaramar hukumar gida ta ɓangaren da Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda kuma abin ke ƙara zuwa. Wannan ba yare ne ba, ba ibada ne, a'a, Allah ne ya kawo a shi abin kuma ta faɗa. Dama mu ne da ne kuma cewa Allah ne ya fice mu irin wannan musulmi su kuma san cewa dukkan tsanani a kusa da zuciyar shi, mun san cewa insha Allah babu wani abu ba da wani ba za a waye gari a cikin gashi babu shi. So wannan sai da muke gani muna tabbatar wa al'umma cewa lamarin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ke zuwa ƙarshen al'amuran tare da samun sauƙi da aiki na kayan masarufi da abubuwa da more rayuwa a ƙasar nan da kuma jiha baki ɗaya, wanda dukkanin su al'amuran ne Allah subhanahu wa ta'ala ke canza su, yake kawo mu sauƙi da wasu al'amuran da gare shi ne idan ya kawo sauƙi zai zo. So muna godiya ga Allah da wannan ilimi da yake yi. A ba za mu kauce ba tare da yin godiya ga wannan bawan Allah da ya asusa wannan taro, kuma ba da mukami a jam'iyya, ba da mukami, ba a zaɓe shi ba, ba da mukami, amma ya ga cewa al'umma suna da muhimmanci kuma suna da kimar da ya kamata a ce ga azumi cikin hanyoyin da Allah ke buɗa masu da yake samu, to zai taimaki al'umma da kowa ne. Wannan ya nuna cewa wannan bawan Allah idan Allah ya ba shi dama zai taimaki al'umma. Su muna addu'a Ubangiji Allah ka ƙara samun irin waɗannan matasa, Allah ya ƙara buɗe musu zuciyarsu da kirjinsu wani ganin cewa sun samu alkhairi sun kawo ƙaramar hukumar Jibiya. Wannan dole mu jinjina mashi yadda shi je tsohon ɗin shi a nan da nan ya samu abin da ya samu, amma ya ga cewa al'umma suna da muhimmanci kuma suna da buƙatu a wannan azumi wanda za mu muka fara a yau mai albarka, cewa ɗan abu da ya samu bari zai fita musu taimake su da shi. So a da mu ba mu ga irin wannan ba gaskiya, a ce ga azumi wanda ne da ƙami zai ta kuma a ce gashi ba su da abin ta ganin shi ba. So amma wannan abu da ya faru ya nuna cewa jami'ar APC an fara samun canji kuma an buɗe ƙofa dukkan wanda ke da abin alkhairi ko yake jam'iyyar da take gare shi ko da yake nema zo ya taimaki al'umma, mu za mu karɓa kuma ba al'umma mu. Saboda dukkan mutumin da zai zo da tsari zai taimaki al'umma, to wallahi 100% muna tare da shi kuma goyon bayan wannan tsari da zai da shi. Ma damar abin da wanda zai taimaki al'umma mu ko ina, tun daga matakin ƙasa, matakin jiha, matakin a majalisar sanatoci, matakin majalisar tarayya, Matakin majalisar jiha, kowace kujera ce in dai za ka taimaki jama'a ka zo ka ta, muna tare da ka zo ka taimake ta, saboda mu a tsarin da mai girma gwamnati ya shi ne tsarin ne ga ana taimakon mutane. Su dukkan wanda ya samu koya zai taimaka da wani ne da koyi. Allah shi ke a duba zukatanmu, kuma shi ya san an yi wannan abu da wace manufa. To muna addu'a Ubangiji Allah karɓi wannan sadaka da wannan bawan Allah zai yi, Allah ya karɓi wannan a taimakon da al'umma, Allah ka saka mashi a mizani, kuma Allah ka ƙara ƙarfin shi, Allah ka taimake shi.
Ka na zo na san da rabona.
Kyauta mai hana mugun suna.
Ga damana mai baiwa gona.
Kyauta mai hana mugun suna.
A ko'ina kayi mana rana.